أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa da sahabbansa da wa'inda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Litani, wata na Shawwal yana da kwana 8, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 31 na watan Mayu, shekara na miladiya yana da 2020. In ba a manta ba, wannan shine darasinmu na shida cikin jerin gwanon darussa da muke kaddamarwa a cikin wannan littafi mai albarka, Sharhu Sunna na Imam Barbahari, wanda mun kai darussa a baya ɗaiɗaya guda biyar. Yau shine darasinmu na shida bayan mun je hutu na wata ɗaya wanda mun ka shagala da tafsirin Alkur'ani da kuma mudarasa a ciki. Yau ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara saduwarmu a kan wannan littafi mai albarka, Sharhu Sunna. Ina ga gabanin watan Ramadan mun tsaya ne akan inda malam ke bayani cewa wa qawluhu faqad dalla, wa qawluhu faqad dalla. Malam ya ɗauko magana yana yi kan abin da ya shafi cewa sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne wanda ya kamata mu dinga karɓan addini a wurinsu, saboda su karan kansu su ne mataki na farko na dasa bishiya na sunnar annabi Muhammad, da su manzon Allah ya rini yanda za a rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma su sahabbai su ne sun ka zamanto kamar hoto na dukkan wani abin da yake zai bijiro mana wanda yana cin karo da tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye a ƙarƙashin tsari na Alkur'ani da kuma ingantattun sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai malam ya ce dukkan wanda bai bi sahabbai ba, to babu shakka ya bata, ya tabi. Domin jiya ko ranar ko shekaran jiya ne na yi wani magana a nan cewa dukkan wanda suke inkarin hadisan manzon Allah suna ganin cewa zantuttuka ne na wasu, Bai da alaka da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar sun kore Alkur'ani ne gaba ɗaya, saboda dukkan waɗanda suke da'awar cewa su suna aiki da Kur'ani ne ba sa aiki da hadisi, babu wani ɗaya daga cikinsu wanda ubansa ne ya ɗauko tsarin musulunci a gabar manzon Allah ya kawo masa. Kowane ɗaya daga cikinsu duka ya ci gajiyar sahabbai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In dai haka ne, in kun tuhumanci sahabbai ta fuskar hadisan manzon Allah, to akwai buƙatar ku tuhumance su kuma ta fuskar Alkur'ani, saboda su ne waɗanda suka yi jigilar ɗauko Kur'ani su kawo mana. Mun gane? Allah sa mu dace. Shi sa malam ya ce qauluhu fadarsa faqad dalla, tabbas mai shin ya bata, ai da'a anil haqq, ya kauce daga barin hanyar gaskiya, wabtada'a, kuma ya kirkiro wani abu da sunar addini wanda yake ba shi ciki. Sai malam ke son ya nuna mana ma'anar bid'a. Sai ya ce albid'atu, wannan sharhi ne da malam ke yi, ma kana min al'ibadat, daga cikin bid'a akwai wanda ya zamanto daga cikin ibadu ne. Mun gane? Ibada kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar haji, kamar ahkamul jana'iz, ahkamul nikah, ahkamul aqiqa da wasu wayan ga duka mas'aloli ne na ibadu. Mun gane? Sai malam ya ce duk wani bid'a abin da za a ɗauko waje a saka a cikinta, ita ma tana ɗaukar ma'anan mai bid'a. Babu wani sallah da mutum za ka yi ya zamanto ya samu mashiga matuƙar bai da tambari daga Allah ko manzan Allah. Cikin watan Ramadan na ga a cikin social media ana turowa yau daren ga akwai rak'a da za a yi 20 da kaza, kowane rak'a a karanta kaza. To kaga irin wannan sallah bid'a ce, bid'a ce kwata-kwata, ba ta da alaka da abin nan. Wanda ya yi ta ya wahar da kansa, ba ya da lada a ciki. Mun gane? Haka dukkan abin da muke yi na aurayyanmu wanda ba shi ciki, ba musulunci ba ne, mun gane, mun ka saka a ciki, shi ma ya zamanto bid'a. Haka suna sunan da muke yi, shi ma ya zamanto mai bid'a. Wasu ɓangare abubuwan da muke yi bai da alaka da dokoki da hukunce-hukuncen da musulunci ya ajiye na abin da ya shafi suna in an yi ma mutum aihuwa ko wani abu makamancin haka. To wannan su ne albid'a fil ibadat. Sa'annan na biyu kuma akan iya a samu bid'a ta fuskar aqida. In an ce aqida, malumma suka ce mafiya kasowa mai yawa cikin matsalolin aqida tauqifiyya ce, la yaqbalu hal ijtihad. Ijtihadi baya karɓan matsaloli aqida. Ita tana zuwa ne kaulan wahidan: in kai kaza ka zama ɗan bid'a, in kai kaza ka zama to mushriki, in kai kaza ka zama to kafiri. Dokoki ne. Shi yasa mas'ala ta aqida tana da matuƙar muhimmanci, ba kamar mas'ala bace ta ibada. In an ce mutum in ka take wani abu na hukuncin ibada ka aikata ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka, a'a, wannan ba haka ba ne. Wannan yana iya tada kai daga kasancewarka musulmi zuwa kasancewarka mai kafiri. Sai kuma awil aqwal, ko kuwa zantuttuka, laisa alaihi dalilun, wanda mutum ke faɗa baya da dalili a kai, min alkitabi, na Alkur'ani, wa sunna, da kuma sunna ingantacciya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: A cikin hadithi da Imam Bukhari da Muslim sun karuwaito, hadithin na Aisha, manzon Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu. Wannan shine dalili wanda ke nuna cewa duk wani abu da mutum ya kirkiro da sunar addini ya tsaka cikin musulunci, wannan shine dalilin kan cewa ba a karɓa. Hadisi ne kuma ingantacce, yana cikin Bukhari da Muslim, hadithin Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan, dukkan wanda ya aikata wani aiki, mun gane, laisa alaihi amruna, babu umarninmu da tambarinmu akan abin, ba mu ce a yi ba ko ba mu ce a daina ba. Wannan shine tambari na Allah da manzon Allah, ba mu ce a yi ba, ba mu ce kuma a bari ba. Fa huwa raddun, wannan abin abin mayarwa ne. Matukar Allah bai ce ka aikata ba, sai ka je ka aikata da sunar addini, ba a karɓa. In an ce ba a karɓa, an mayar maka, abin da kake tunanin za ka samu na lada ba ka samu. Sai zamanto kana daga cikin wanda Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran hami. Sun yi aiki, sun gaji cikin aiki, amma ba mu yaba ba. Shi sa domin abin da ba a yaba ba, ai mummunar sakamako ke biyowa. Shi sa Allah ya ce tasla naran hamiya, za ta shiga wuta ma'abociyar kuna da habubbuka. Ya mutum Allah ya tabbatar ka yi aiki, kuma ya ce ka gaji cikin aiki, kuma a ce ba ka da lada? In ma an ce ba ka da lada ne da sauƙi, sakamakonka saboda ka ƙirƙiro ka yi wa Allah kishiya ko ka yi wa manzan Allah kishiya, dalilin haka wuta ce makomanka. Yasa kar mu taɓa tunanin cewa da manzan Allah ya ce fahuwa raddun, za a mayar maka, yana nuna cewa a mutum ne ka je American Embassy nemar visa, an ka baka appointment, da ka zo ba a karɓa ba. American Embassy tana da lasisin ta sa maka handcuff? Ba ta da lasisi. Shi dai documentin da ka bata shi za ta mi. Kaga wannan da sauƙi ko? To amma dukkan wanda ya yi ƙari, me yasa American Embassy ta reject in documents ɗinka? Saboda wani reason, processing da ka bi bai yi ba, ko kuwa ita bisa ka'idodinta da shawarwarinta ta dace ba ta baka, she ta ɗauko kayanka ta baka. To amma musulunci ba haka ba ne. Duk lokacin da ka saka abin da yake ba shi ciki, kana zuwa nan ana ɗora maka mari, ana sa maka handcuff. Shi yasa Allah ya ce amilatun nasiba tasla naran hamiya. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, Allah ya ce faja'alnahu haba'an mansura. Shi yasa nan hadithin na Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna, ya ce fa huwa raddun. Wannan abin aikin za a mayar da shi, ba a karɓa. A riwayan wannan hadisi manzon Allah ya ce man ahdatha fi amrina. Malam ya juya yanda tsarin hadisin yake. Farko man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Mun gane wannan riwayan Imam al-Bukhari ke. Imam Muslim yayi ƙari man amila, riwayan Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Mun gane dukkan wanda ya ƙirƙiro wani abu da sunar addini ya tsaka cikin wannan addini, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa huwa raddu. Sannan na biyu manzon Allah ya ce dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda babu tambarinmu a kai, an ce tambari shine babu tambarin Qur'ani, babu tambarin sunnar Manzon Allah a kai, fa huwa raddun, wannan abin nan abin mayarwa ne. Abin da nake so na ja hankalinku zuwa gare shi, mutum zai iya ce ba ni na kirkiro ba, to kan da kuma ka aikata ba kai ka kirkiro ba, an baka naka caji. Wanda ya kirkiro fa huwa raddun, wanda ba shi ya kirkiro ba amma ya biya aikata shi ma fa huwa raddun. Mai kirkirowa da wanda ya bi dukkansu ba a karɓa.
Ba kada wani uzuri da za ka zo ka ce abin nan, musamman wannan lokaci babu mutum da ke da uzuri, musamman cikin birnin Kumashi ba mai uzuri. Domin duk wani hanyoyi da za a bi a yi ma mutum bayanin kafirci, shirka, bid'a, ba kala daban-daban da ba a yi ba. Yasa ba ka da uzuri. Mun gane? Shi yasa ni a fahimta ta ina ganin cewa a Kumashi wai ka ga mutum ya aikata abin shirka ko kafirci ka ce za ka ba shi hanzari, babu hanzari. Hanzari mun zo mu karanta. Hanzari ana bawa wanda yake kwata-kwata ma bai taba sani ba ne. Me bai taba sani ba? Domin in mun faɗi wani abu muka ce wannan abin shirme ne, wannan abin bid'a ne, suwa ke rashin hankali? Ba jahilan ba? Suwa ke turo su? Malaman su ke turo su su zo suna rashin mutunci da rashin hankali, ba haka ba ne? Wannan ka zo ka ce kamar sai an tsayar masa da hujja? Ai hujjan kenan, har ya gano bai masa daɗi ba yana son ya ɗau mataki, hujjan kenan. Amma in wani kauye ne ya zo ka an ka je kamar kauye, wallahi wasu suna bid'ancin ne, wallahi ba su sani ba. To kaga wa'anga mutane suna buƙatar a tsayan musu da hujja, a nuna musu cewa wannan abin da kuke yi kaza ne. In sun kiya, lokacin ba su da uzuri su ma, lokacin abin da zai biyo baya hukunci ne. Ad-da'watu awwalan qabla al-hukm. Za ka yi da'awa ce farko, sannan ka yi me? Sannan ka yi hukunci. Allah sa mu dace. Sai malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce cikin hadithin da Abu Dawud ya rawaito, hadithin Irbad ibn Sariya, hadisi ne mai tsawo. Sahabbai ke cewa, in ji Irbad ibn Sariya ya ce, wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وفي رواية عبد خبشي، وفي رواية عبد خبشي مجدأ الأطراف، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Sai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati. Wannan wasiya kuma ta manzon Allah ya shafi sahabbai da suke gaban manzon Allah kai tsaye, kuma ya shafi dukkan al'umma na manzon Allah wanda za su zo baya. Manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Yace addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatul umur. Mahallu shahid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati. In kun ga saɓani ya zo ya yawa, mafita shine ku riƙa sunnata. Alaikum bi sunnati. Abinda nake son na yi tsokaci a nan shine hadisin ga ingantacce ne, saboda Shu'ayyib al-Arnaut ya inganta wannan hadisi, sannan Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Hadisin kusan sahihi ne. To tambaya a nan, waɗanda suke iya faɗa cewa manzon Allah bai san sunna ba, me yasa manzon Allah bai ce alaikum bil islam ba, ya ce alaikum bi sunnati? Malumma suka ce manzon Allah yana magana a nan ba yana maganar al-islam muqabil al-kufr wa shirk ba ne, yana maganar as-sunna muqabil bid'a, yana maganar sunna muqabil al-bid'a. Ya san domin ya ce man ya'ish minkum, sai ce mi fasayara ikhtilafan kathira. Kuma hadisin Muawiya da hadisin Abu Huraira da hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da hadisin Abdullahi ibn Umar, hadisai da dama sahabban manzon Allah sun rawaito, yana nuna cewa wagga al'umma ta manzon Allah za su karkasu kashi 70 da nawa? Da uku. Ba shine ikhtilafin da manzon Allah ke magana ba da ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira.
Yanzu inda manzon Allah ya yi maganar cewa alaikum bil islam, alaysa kullu firqatin yadda'i annahu muslim, yadda'i annahu muslim, wa laysa hunaka farqun bayna hadha al muslim al mudda'i wa bayna dhak, wal fariq bayna al muslimina anfusahum innahu as-sunnah, innaha as-sunnah, innaha as-sunnah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bi sunnati, yana nufin sunna nan shine musulunci, amma wanda babu ƙari babu raguwa a ciki, shi manzon Allah ke. Amma musuluncin da akwai ƙari akwai ragowa, ba shi manzon Allah ke muku magana ku sahabbai cewa ku riƙe ta ba. Ina fatar muna fahimta. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Duk abin da Abubakar, Umar, Uthman, Ali a wani kauli da Hassan ibn Ali, duk abin da sun ka aikata a duniya a matsayin addini ne, an ba mu lasisin cewa mu karɓa mu yi aiki da shi. Mu karɓa in Abubakar ya faɗi wani abu ko ya aikata, me yasa? Saboda manzon Allah ya san wa'yan ga sahabbai guda huɗu ba za su taɓa yin kari ko zambatar musulunci ko manzon Allah a bayansa ba. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai damar, kuma manzon Allah ya ba su tambari guda biyu, guda sifofi guda biyu. Ya ce al-khulafa, sai ce me? Ar-rashidun, sai ce me? Al-mahdiyun. Ai ya gama. Sai manzon Allah ya ce addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da sunna ta bin nawajiz da haƙoranku. Ba in haƙori ya kama wani yatsa, ai sai ka ba da haƙuri, ko ba in ba ka nan ba sai ya gunta shi, ba haka ba ne? To duk abin da mutum ya riƙe da haƙori yana sha'awan abin ne, ba zai yadda ya tsake shi galala haka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi riko da sunna ta, kowane irin barazana za ku huskanci, ku yi riko kar ku sake ta. Mun gane? Ya ce addu alaiha bin nawajiz. Sai ya zo kuma in the other hand sai ce muna wa iyyakum wa muhdathatul umur, kashedinku da fararrun al'amurra. Ma'ana wannan wasiya ne manzon Allah ke nuna mana cewa nan gaba za a samu abubuwan da yake an ka sabar da su da sunar addini. Sai manzon Allah ce to irin wa'annan abubuwa iyyakum biha, kashedinku da ita, fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin dukkan abin da an ka kirkiro da tambarin addini bid'a ce. Wani lokacin 'yan bid'a ba sa fahimtar mu, wai mun ce wa kulla bid'atin dalala, kowane bid'a dalala ne. Saboda jahilci da dakikanci in za su buga misali sai su ce mota ma ai bid'a ce, zamanin manzon Allah ba mota. Mobile ai bid'a ce, zamanin manzon Allah ba kaza. Ai karatun da ake doka da na'uran ga ai bid'a ce, zamanin manzon Allah ba shi. Wannan jahilci ne da dakikanci. Manzon Allah da yake maganan nan fa yana maganar abin da ya shafi addini ne, ba abin da ya shafi mai duniya ba. Domin ya faɗa cikin wani hadithi ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ya ce ku kuka san yadda za ku tafiyar da al'amuran duniyarku. Saboda me yasa? Saboda in manzon Allah zai takura wa mutane lalle mu rayu irin rayuwar zamaninsa, an samu canji cikin ci gaba na zamani. In manzon Allah ya kayyade mu ta zamaninsa, kaga za mu takuru. In mun takuru kuma za mu ɗauki musulunci wani addini ne da yake ba flexible religion ba ne, addini ne da yake yana da takura. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in sha'anin addini ne antum a'lamu bi umuri duniyakum, amma in dai sha'anin addini ne wa iyyakum wa mudathatul umur. Duk addinin da ke cikin Qur'ani da hadisi duka an program ɗinsa ne wanda zai dace li kulli zamanin wa makan, ya dace da kowane mutum da kowane irin zamani, ya dace da kai tsarin da Allah ya ji. Amma al'amarin addinin duniyanku wannan kuka san yadda za ku tafiyar da shi. Shi yasa 'yan bid'a abin da muke son ku gane shine da manzon Allah ya ce wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a ay fi din wa kulla bid'atin dalala, kowane bata kuma kowane bid'a kuma bata ce. Mun gane bata ne. Me zai bar mu fahimci cewa wannan muhdathatin ga ana nufin cikin addini ne? Hadithin Nana Aisha da muka karanta baya, man ahadatha, sai manzo Allah ya ce ni Fi amrina, sai ce min haza. Me yake nufi haza? Addini nan. Ashe manzo Allah ya specific abin da yake nufi ko ba shanin batun addini. Yasa in ka ɗauko batun mobile yana gwada gajiyawanka da zuƙancinka ne kawai, baka san abin da ake ciki ba. Allah sa mu dace. Sai malam ya ce fal bid'atu, ya ce kaga bid'a, ma uhditha fi din, shine abin da anka kirkiro cikin addini, wa huwa laysa minhu, wanda yake ba shi ciki. Sannan malam ya ce wa kaifa yu'rafu annahu laysa minhu? Ta kaka za a iya a gano cewa wannan bid'a da anka kirkiro ba shi cikin addini? Malam ya ce idza lam yakun alaihi dalilun, idan babu dalili a kansa, fa huwa laysa min ad-din, to ba addini ba ne. Li'anna Allah azza wa jalla, domin Allah madaukin sarki, ya kulu, yana cewa a cikin Suratul Ma'ida a aya na 3, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ɗin nan na cika muku addininku, kuma na dada cika muku ni'imominku, kuma na yaddar muku cewa musulunci shine addini karbabba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbalahu, inna ad-dina inda Allahi al-islam, ay inna ad-dina al-mardiyyata inda Allahi al-islam. Addini karbabba a gun Allah shine musulunci. Shi yasa nan da malam ya ce idza lam yakun alaihi dalilun, idan dalili ba shi akai, wani ya iya zo ya ce ai akwai abubuwa da muke yi babu dalili a kansa, babu me dalili a kansa. To in babu dalili a kansa, to wannan abin ba addini ba ne, ba addini ba ne. Duk abin da ya zamanto addini akwai dalili a kansa, Qur'anan aw sunnatan. Mai yasa? Saboda al-aslu fil ibadat al-mani. Ka'ida asali cikin ibadu shine hani ne, sai dai abin da shari'ar musulunci ya ce a aikata bisa dalili kaza, a aikata kaza bisa dalili kaza. Wannan shine ka'ida. Nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, addin an ka sifata ta da cewa aka sifata addini bil kamal, amma aka sifata ni'ima bit tamam. Malumma suka ce dukkan abin da an ka sifata da kamal, al-kalimatu kamal fi lugha al-arabiyya shay'un idha wusifa bihi bil kamali dalilun ala annahu la yaqbalu an-naqs wala ziyada. Dukkan wani abin da ka ce, masalan an sa ka aiki ne, shi aka tambaye ka an hait, sai ka ce kammalt. In ka ce atmamt, to zai yi in an zo a gan abin da yake kayi tsakaici a kansa a yi gyara. Amma in ka ce akmaltu, dukkan wanda ya san sirrin larabci ya san cewa kana gwada cewa babu abin da kai rage baka aikata ba. Abin da aka ce ka yin nan babu abin da ka rage. Shi yasa da Allah ke son kasancewa addini bai karɓar ragowa wala ma kari, sai amfani da ni da kalimatu kamula. Amma wurin ni'ima sai aka yi amfani da ni li'annan ni'imata tatajaddadu min waqtin li akhar, bainama ad-din la yatajaddad illa ma shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi aw an tariqi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fatar muna fahimta. Sai mala ya ce faddinu kamilun, ya ce addini cikakke ne, walillahi alhamd, muna yi wa Allah godiya. La yaqbalu ziyadat, baya karɓan kari. Fama alaina illa an na'rifa ad-din alladhi akmalahu Allah azza wa jal. Babu abin da ya dace mana sai dai mu yi ƙoƙarin sanin addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana, fanatamassaka bihi, sai mu yi riko da shi, wa natruka ma ada min ziyadat, sai mu bar abin da yake koma bayan wannan na ƙare-ƙare, wal istihsanat, da abin da ake gyara shi da sunar addini, mun gane, wal idafat, da abin da ake ɗoriya a kansa, wa gairi zalika, da wani wannan, li'annaha tab'udu anillah, domin ita ƙare-ƙare cikin addini da sunarta wannan yana nisatar da mutum ne daga barin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa sayati tawdihu Ya ce wa sayati tawdihu anna ma ahdatha qaumun bid'atan illa nuzi'a mithluha min as-sunnati. Yace wai bayaninsa zai zo nan gaba cewa mutane ba su taba kirkiro wata bid'a ba, sai dai sun zware kwatancin wannan bid'a na sunna. Wannan magana ina yawar faɗa cewa duk inda kaga ana bid'a, to wallahi tallahi akwai sunna wurin an take ne, akwai sunna wurin aini an take ne. Dan Allah, mutum ya tsaya, ko kuɗinka ne ya ɓata, mutum ya zo ya tsaya kai, za ka iya kawai in ka duka kawai sai ka ɗauko shi cikin sauƙi? Ai daga kafansa ma, ai sai ka yi masa magana ma cewa don Allah ka yi haƙuri, akwai abina kasan kafanka. Ai shi ma wani ƙalubale ne. Shi yasa kai da za ka ce a daga kafa don ka kakkaɓe ƙuran sunna, ka yi ma sunnar wanka, ba za ka fuskanci sauƙi ba, ba za ka samu abin galala ba. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa za ka ga dukkan masu da'awa akan sunna da kore bid'a kullum suna fuskantar ƙalubale ne. Kullum daga cin mutunci she zarge, sai aibatawa, sai ɓatanci, ba abin da ba za a musu ba. To wannan duka ba shi ba ne mahanganka, kuma ba shi ba ne abin da ka sa wa gaba, saboda shugabanka sun da an ka faɗi masa wannan, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Abinda suke faɗa maka a yau, ya kai manzon Allah, wallahi shafin mai ne, an faɗa ma annabawa da sun ka cuɗe gabaninka. In kana so za ka iya ka koma ka tambaye su. To wannan yana daga cikin hikimar da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah wasu labaran annabawa da irin ƙalubale da walhalu da sun ka huskanta. Wani ya zo da shi dunkule, wani kuma ya zo da shi kuma a fayyace, kamar kissan Annabi Musa alaihi salam. Ƙur'ani bai taɓa kawo kissan wani annabi cikakke kamar kissan annabi wa ba. Bai taɓa bayanin abin da wani annabi ya huskanci na ƙalubale da wahala kamar irin ƙalubale da Annabi Musa ya huskanci a wurin Kiftawa da Bani Isra'ila ba. Shi yasa zaka ga babu wani annabi cikin annabawa ko manzo cikin manzannai wanda Allah ya yawaita ba da labarinsa cikin Alkur'ani kamar wa Annabi Musa alaihi salam ya huskanci. Mun gane? Allah samu dace. Shi yasa kai kuma da kake da'awa, wallahi yi ma sunna wanka ba ƙaramin aiki ba ne, sai dai kai haƙuri. Malam ya ce fa hadha huwa at-tariqu as-sahih al-mustaqim. Ya ce wannan shine hanya mai kyau kuma madaidaici, shine luzumul jama'a, lazimtar jama'a, wa luzumi sunna, da lazimtar sunna, wa tarkil bid'a, da kuma barin bid'a. Nan da malam ya ce luzumul jama'a, lazimtar jama'a, ina son in jawo hankali in muna mas'alar addini mu ajiye abin da ya shafi son ran mutane a nan. Wannan luzumul jama'a ba ana maganar lalle sai ka shigo cikin ƙungiya ba ne. A'a, kungiyan daban, wannan ku ka gani cewa bari ku kafa mai ƙungiya. Amma ana nufin luzumul jama'a nan, aljama'a a nan su sahabban manzan Allah ke ake nufi, ma'ana ka lazimci hanyarsu. Shi yasa dukkan wanda ya lazimci hanyar sahabban manzan Allah, ko da ce ba shi cikin ƙungiya, Ahlus sunna ne wal jama'a ko ba Ahlus sunna ba ne wal jama'a? Saboda da yawa suna da fahimtar cewa da Allah da aka ce Ahlus sunnati wal jama'a, suna nufin cewa waye sai ka shiga ƙarƙashin ƙungiya. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana cewa, domin riwayoyi, riwayan Muawiya ma ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، قيل من هي يا رسول الله؟ قال الجماعة. رواية تازو الجماعة، سوى أكي نفي كونجيانكا؟ A'a, inda kungiyarka ce, ai kowace gari da irin sunan da take kiran kanta. A Najeriya in ka shiga sai shine me? Izala. Nan an yi batun Izala ne?
Amma ahli sunna na nan na Ghana da Nigeria, Togo da dukkan su uwarsu ɗaya uwarsu ɗaya ko ba uwarsu ɗaya uwarsu ɗaya ba? Saboda abin da suke kai na manhaji ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Shi yasa kar mu zo mu dayyaka shay'un wasi, abu yana da yalwa mu zo muna ƙoƙarin mu yi mu kuntata shi. Lallai kamin mutum ya zamanto dan sunna sai ya shigo ƙungiya. A'a, in Allah ya sa ya shiga cikin ƙungiya, wannan fa biha wa ni'ima. In bai sa ya shiga cikin ƙungiya ba, ahli sunna mun san junanmu duk duniya inda muke. Muna sanin kanmu ta hanyar manhajinmu, muna sanin kanmu ta hanyar siffofinmu. Duk ahli sunna da kaga dan uwanka ka san wannan dan menene, kuma da kaga fuskar dan bid'a ka sani gashi nan baki ne, ko da ce mai shin mai farin fata ne, zaka dinga ganin alamun baki-baki cikin fuskar, saboda babu wanda suke da hasken fuska kamar wanda sun kai hidiman sunnan manzon Allah. Naddara Allahu mri'an sami'a maqalati fawa'aha fa'adda'a kama sami' fa rubba muballighin aw amin sami. Ba haka manzon Allah ya ce, naddara Allahu mri'an, Allah ya haskaka fuskar mutum wanda ya ji magana na, sami'a maqalati fawa'aha, sai ya kiyaye ta kuma ya aiki da ita kuma ya bayar da ita. Don Allah, suwa ke aiki da sunnar Manzon Allah? Eh, suwa ke tallatar da sunnar Manzon Allah? Suwa ke da'awa bisa sunnar Manzon Allah? Yanzu wannan hadisi suwa za ka ba wannan sifa? Ahli sunna. In dai fa za ka yi adalci, in dai fa za ka yi adalci, ba wanda za ka ba sai wa? Sai ahli sunnati wal jama'a. To amma abin da nake so in jawo jama'ar ahli sunna, yanzu lokaci ya kai, jahilci yanzu na ahli sunna zai zamanto ma ya fi ma jahilci na 'yan bid'a. Ƙwarai malam, ƙwarai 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 ƙwarai. Saboda yanzu abin da ke faruwa shine ba ƙoƙarin karantar da sunna ake yi ba. Yanzu abin da ke faruwa shine da'awa, da'awar sunna, amma ba karantar da sunna ake yi ba. Mafiya yawar waɗanda ya kamata su zauna a masallatayya a karantar da sunna, an sa wasu abubuwa ne daban ake yi wanda yake baya da alaka da karantarwar sunna. Sai ya bar duk matashi kashi 80 cikin 100 na matasan sunna ba wai sun fahimci sunna ba ne ta hanyar an karantar da su, a'a. Shi yasa za ka ga matasan sunna su ma sun karkasu kashi. Kowane matashin sunna yana da shehin da yake masa wala, yana da shehin cikin malumman sunna da yake masa mai wala. Malumman sunna ba su yi ƙoƙari sun nuna wa matasa, in ma mai shin Allah ya sa kai yake saulara, ka nuna masa cewa dukkan malamin sunna malamin ka ne. Abinda muka sani na karantarwar sunnan manzon Allah kenan. Amma in ka ce malamin ya tsaya kanka, kana ganin ka tara jama'a su zamanto daga kai, in ba kai suke yi maka ba, in ba kai ana walakantar da sauran malumma. Shekara 5 zuwa 10 me zai haifar cikin duniyar sunna? Me zai haifar? Ai 'yan ɗarika yau halin da suke ciki ba wai an same shi ba ne baina ashiyatun wa duhaha. A'a, mun gane, kowa ya san cewa farko iyayenmu wanda sun ka karantar da addini, kowa ya san cewa malumma ne, malumma ne sosai. Daga cikinsu ma akwai waɗanda sun kai rubutu-rubutu. Amma me yasa runguman ɗarikanci shi ya haifar da wannan? An ka sake karatu, su masu karantarwan wai an ba su shortcut, kuma an nuna musu cewa sai ɗalibi ya zo ya yi hidima, har ya zo ya kai matsayin ɗaliban suna ɓata lokutansu ne gabar shehannansu da hidima ba da karantarwa ba, da hidima ba da karantarwa ba. Kamin su ankara, wannan shehannai masu ilimin duka sun kau, su kuma ba su gama makaranta a gabar wa'annan shehannai ba. To irin wanga mutum kuma sai yana jin kunyan a ce wai ya yi zamna gabar malami shekara 20 a ce ba ya da karatu. Dole ya zo yana ne yana faɗi ka tashi, shi ma ya tara wa kansa. Yasa za ka ga Wanda yake shehannan suna da yawa, sai ga ɗalibai suna bin bayansa, ba wai karantar da su yake yi ba, da manyan tasbi a baya, amma ba wai yana karantar da su ba ne. To in ba mu sa hankali ba, haka matasan sunna za su zamanto suna bin malumman sunna ne ba da mun karantar da su ba. Mu zauna mu karantar da su, mu zauna mu karantar da su. Wannan shine hutun al'umma. Amma in ba haka nan ba, akwai barazana ga ahli sunna nan gaba, ba ƙaramin barazana ba. Allah sa mu dace. Na'am. Sai malam ya ce wa qawluhu fadarsa wa kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ne. Malam ya ce falaisa hunaka bid'atun hasana, babu wata bid'a da ta zamanto mai kyau, kama ya quluhu ba'duhum, kamar yadda yake sashin yan bid'a suke fada, wai ai wan bid'a ne hasana. A'a, babu bid'a hasana bash, bal al bid'u kulluha dalalatu. Allah ya ce bid'a dukkan ta bata ne, bi nassi hadithin rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da nassin hadisin manzon Allah, haythu qal fa inna kulla muhdathatin, sai ce mi bid'a. Wani suna ƙoƙari su ce ai kullun ga ba kulliya ba ne, wai ai kullun ga ba kulliya ba ne. In za su kafa jawabi sai su ce ai Bilkis ta ce wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, ko ba ka ba? An ba ta dukkan komai. Amma Annabi Sulaiman ya ce ma atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. To yanzu abin da aka ba Annabi Sulaiman wai yafi abin da ita kuma ta ce me an ba ta dukkan komai. Shi su kafa kan cewa me wannan. A'a, ai mas'alar in baka gama karatu baka koma ka je kai karatu.
Na'am, haka ne.
Mas'alar duka duka ke. Amma ka zo ka ce wai kullun kulliya ko kaza kaza, a'a, mas'alar wannan da ake magana aka ce wa kulla muhdathatin ai fi din madha bid'a, dukkan abin da an ka kirkiro da tsunar addini an ka saka cikin addini aka ce maka me? Ai mu da kan ba mu ce akwai bid'a lugawiyya cikin nan ba. A'a, bid'a lugawiyya shay, saboda wannan muna da hujjar shi. Manzon Allah ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, ku kun kafi kowa sanin al'amarin addinin ku, yanda za ku survive. Wannan ya zama tun abin nan. In yanzu kun iya kuna ɗaukar jaki da rakumi da doki kuna tafiya daga nan zuwa Akara, wannan ruwanku. In kuma abin da an ka samar muku na mota da jirgin sama da jirgin kasa da jirgin ruwa wanda za ku, wannan ruwanku sauƙi ne an ka same ku. Antum a'lamu bi umuri duniyakum. Wannan bai shafi me ba, ba shi muke magana ba. Allah, akwai yaron zamanin ga da zai ce wai shi saboda ya tabbaka sunna rakumi zai hau daga nan zuwa Akara? Rakumi akwai shi ne? Eh, akwai shi ne rakumi? Kaga wannan ka damu kanka, baka fahimci me ake nufi da me ba da musulunci ba. Mun gane? Allah samu dace. Sai malam ya ce ni fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Malam ya ce fal bid'u fi ad-din laysa fiha shay'un hasanun abadan. Yace bid'a a cikin addini babu wani abu a ciki wanda yake yana da kyau. Bal kulluha dalalatun. Malam ya ce dukkan ta bata ne. Wa hadha kalamur rasul. Malam ya ce wannan ba maganarsa ba ne, maganar wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya magana bisa son zuciya. Qawluhu wad-dalalatu wa ahluha fin nar, bata mazowanta ma yan wuta ne. Ad-dalal wa ahlu ad-dalal fin nar, batan da mazowa batan duka yan wuta ne. Imma bi kufrihim, mala ya ce ko ya zamanto sun bace saboda kafircin su, wa imma bi ma'asiyatihim, ko kuwa saboda sabon Allah da suka yi. Domin kun san bid'a, muna da bid'atun mukaffara, muna da bid'a ghairu mukaffara, muna da bid'a wanda yake bata kafirta, wanda tana kafirtarwa. Mutum ne yana zuwa wurin mamaci gawa, ya je yana neman agaji, istighasa, yana roƙon gawa. Mun gane? To wannan idan tafatil mawani anhu fa huwa kafirun mushrikun. Mawani'ut takfir kuma guda uku ne, na sha bayani a kansu.
Alkhata wal jahlu wal ikrah. Mun gane, in mutum ya je yana rokar gawa, yana rokan gawa abin da yake ba wanda ake roka sai Allah, ya je yana rokan gawa, ka bincike shi da wa'anga ma'auni guda uku. Jahili ne yasa yake haka? In jahili ne, ka ilmantar da shi. Kuskure yake yi, ka jawo hankalinsa. An tilasta shi ne, wannan babu laifi, ka ce masa to ya tsaya dai har ya samu kansa. In ya samu kansa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mastukrihu alaihi, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata' wan nisyan, sai ce min wa mastukrihu alaihi. Mun gane, abin da an ka tilasta Allah bai kawo mutum. Amma in ba jahilci ba ne, ba kuskure ba ne, ba wai tilasawa aka yi ba, in mutum ya je wannan, ba abin da zai sa ba za a ɗaura masa kaulasan kafirci ba. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa kai da zaka kafirtar da mutum, ka yi la'akari da wa'yanga mawani'ut takfir. Idan tafat anhu fa huwa kafirun mahd wa khalis, shi kafiri ne tagariyan arni. Mun gane, ya je yana abubuwan da yake ba a yi sai Allah. Mutum ya je zai yi yanka, sai ya kira sunan Shehu ko sunar wani ko sunan Jesus ko wani abu. Wannan in ka bincike ka ga ba ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ba ne, ya zamanto me? Ya zamanto arni kahuri. Mun gane, akwai bid'a kuma wanda yake gairu mukaffara, wanda yake ba abin nan ba ne. Matsalan daga cikin bid'atul mukaffara, dukkan wanda a kudirinsa, aqidansa, salatul fati ya fi darajar alkur'ani, shi ma wannan arni ne, shi ma wannan ne arni ne. Amma wanda ya ɗauki salatul fati cewa ɗaya ne daga cikin salatai wanda Shehu ya kawo musu suna karantawa, amma a zuciyarsu sun yi itikadi cewa bai taɓa fin Kur'ani, bai taɓa daidai da Kur'ani balle fi shi, to wannan in ya karanta salatul fati ya zamanto ɗan bid'a, ba kahuri ba ne. Ina fatar muna fahimta. Mutum ne an je makabarta, maimakon ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu ala al-qawl ath-thabit, she bai karanta wannan ba, sai je yana karanta alhakumu, ayatul kursiyyu, kul huwallahu. Wannan bid'a ce amma ba mukaffara bace. Dole mu bambanta tsakanin bid'atun mukaffara da bid'atun ghair mukaffara. Shi yasa nan malam yake magana cewa imma bi kufrihim, ko ya zamanto don kafircinsu, wa imma bi ma'asiyatihim, ko ya zamanto saboda sabon Allah. Fal bid'u laysat ala haddin sawa. Malam ya ce bid'a ba tana mataki ɗaya ba ne, ba daidai ba ne. Akwai wani bid'an nasa yana da kauri, wani bid'an nasa kuma baya da kauri. Minha ma huwa kufrun, daga cikin bid'a akwai wanda yake kafirci ne, sahibuhu mukhalladun fin nar. Malam ya ce ma'abocin wannan bid'a mukaffara abin dawwama ne cikin wuta. Kal istighathatu bil amwat. Malam ya ce kamar istighatha, ma ma'ana istighatha shine neman, istighatha shine neman agaji bil amwat, da matattu, wa du'a'il amwat, da kuma zuwa mutum yana rokar mamata arziki, komin matsayin mai shi, ba wanda ake roka sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in ka je kana rokar wani da sunar Shehu ne ko waliyi ne ko salihin bayi ne, ya mutu kai ko yana raye, bai da hurumin ka roke shi, balle in ya mutu baya motsi, wanda yake baya ji, baya gani, baya iya amfanar da kai, ya za ka je kana rokansa? Dukkan wanda ke irin wannan shi ma kafuri ne. Wadhabhu li ghairillah, da kuma yanka li ghairillah, ga wani Allah, wan nazar li ghairillah, da kuma bakayya da wani Allah. Malam ya ce fa hadhihi bid'un kufriyya, ya ce wa'anga da wa'anda ma ba mu ambata ba duka kafirci, bid'o'i ne wanda yake ta kafirci. Wa kaza nafyu asma'illahi wa sifatihi, yana daga cikin bid'o'i wanda ke kafirtar da mutum shine kore wa Allah sunan naki da kuma siffofi. Allah ya ba kanshi sunan naki ko ya ce Ar-Rahmanur Rahim, Maliki Yawmiddin ko As-Sami'ul Basir, Al-Ghafurur Rahim, ba sunan nakin Allah ba ne. Walillahi al-asma'ul husna Fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah na da sunan naki kyawawa kuma ya ba mu lasisin mu kiraye shi da ita. Ubangiji na da siffofi, mun gane, bi rahmatika astaghith, bi rahmatika ar-rahma sifatun min sifatillah, bi ilmika al-ghaib, bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalq. Al-qudra wal ilm sifatan min sifatillah mushtaqani min al-alim alladhi huwa ismuhu wa min al-qadir alladhi huwa ismuhu. Wa ahli sunnati wal jama'a, mu kuma ahli sunnati wal jama'a mun tabbatar wa Allah dukkan sunan da ya tabbatar wa kansa, mun ka kore masa duk sunan da ya kore wa kansa, mun kuma tabbatar wa Allah sunar da manzonsa ya tabbatar masa da kuma siffofi gaba ɗaya. Amma dukkan wanda ya kore wa Allah suna da siffa a mahangan shari'a ƙahuri ne. Kama qalatil jahmiyya, kamar yadda jahmiyya sun kace alladhina yajhaduna al-asma'a was sifat, wanda suke musun sunannakin Allah da siffofinsa, fa hadha kufrun, ya ce wannan kafirci ne, wal iyadu billah, Allah mana tsari da kafirci. Shi yasa mafiya yawan maluma sun ce jahmiyawa kafirai ne, li'annahum wasafu Allah bi annahu laysa lahu asma'an wala sifat. Dalilin abin da yasa suka zamanto kafirai, saboda sun sifata Allah da cewa baya da sunan naki kuma baya da siffofi. Fa yakunu idan ma'duman, shi ya zamanto ba Allah kenan. Yanzu in an zo ana tambayan ka cewa a Nurul Amin akwai wani mai suna Taufik, akwai wani mai suna mai Taufik, dan Malam Fita ne, Sheikh Abdulrahman Kuluse, aka nuna siffofi sai ka ce ban san sunar ba kuma ban san siffofin ba, ma'ana zatin Taufik ne ka kore. Ka gwada babu wani mutum ma da ake kiransa mai Taufik a Nurul Amin kwata-kwata. Sai yasa jahmiyawa da sun ka kore wa Allah sunan naki, sun ka kore wa Allah siffa, abin da ya bayyana shine ne ba Allah ma kwata-kwata. Domin ai ana gane Allah ne ta hanyar siffofinsa da me da sunan nakinsa. To in ka kore kuma akwai Allah? Wanda ya kore cewa ba Allah, me makomansa? Kahuri ne. Mun gane? Sai yasa malam ya ce fa yakunu idan ma'duman li'anna al-mawjud la budda lahu min sifat. Duk abin da aka ce maka yana nan, to ya kamata a samun masa mai sifa. Yanzu wannan in na ce maka Muhammad, ka describe mini wannan mic, za ka yi ka describe ko ba ka iyawa? Ai ka gani ne yasa za ka describe ko? Yanzu in na ce maka ka describe mini abin da yake wai ya fito baka gan shi ba, za ka iya? Ba ka iyawa, ba ka iyawa. Sai malam ya ce wallazi laysa lahu sifatun huwa al-ma'dum, duk abin da yake baya da sifa duka rashashe ne. Walidhalika hakama al-a'immatu bi takfir al-jahmiyya, malam ya ce dalilin haka ne maluma sun kai ma jahmiyawa hukunci da kafirci. Alladhina qalu, wanda suka ce al-qur'anu makhluqun, qur'ani ma makhluqi ne, ma'ana qur'ani yanda aka halicci dan adam haka aka halicci mi qur'ani. Faja'alu al-qur'ana alladhi huwa kalamullahi wa wahyihi wa qur'ani wanda ya zamanto maganar Allah ne, wahayinsa ne kuma saukarsa ne, ja'aluhu makhluqan, sun mai da shi cewa abin halitta ne, mithlul makhluqat, kaman sauran makhlukai ne daban. Wa qalu Allahu la yatakallam, suka ce Allah baya magana. Fashabbahuhu bil jamad, in ka ce mutum baya magana to ka kwatanta shi da abin da yake baya motsi ko. Wallazi la yatakallam la yakunu ilaha, wanda kuma baya magana a hankalce ai bai dace ya zamanto abin bauta ba ko. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Araf aya na 148. Allah subhanahu wa ta'ala ce wattakhadha qauma Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Yace sai mutanen Annabi Musa sun kariki jasada ijlan, wani dan maraki, jasadan mai jiki, lahu khuwar, yana da khuwar, shine yana da kuwa, Asalin kalmatu khuwar shine kuwan sa. Mun gane kuwar me sa, ko kuwar rago ko tunkiya ko wani abu makamancin haka. To domin sun masa baki, sai kuma suka masa dubura. In iska in ya shigo ta duburan, in ya bullo nan shaga ya fito da kuwa. Shi ya rudar da mutanen Annabi Musa, suna ga cewa kaman domin sai shi Samiru ya ce hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, wannan shine abin bautanku da abin bautan Annabi Musa ne. Mun gane? To amma sai Allah ya ce alam yarau, ai duk da sifan gada sun ka ba wannan dan maraki, abin da ya kamata su ankara shine awalam yarau annahu la yukallimuhum, ba sa ganin cewa wannan dan marakin a matsayin abin bauta baya musu magana, wala yahdihim sabilan, kuma baya nuna musu kuma hanyoyi wanda yake fi dacewa. Ai in mutum na magana, in zaka hallaka ya dora ka akan daidai ko? To amma abin da yake bauta baya magana, abin da kuma baya magana ta kaka za ku fahimci juna? Ya za ka ba shi bukatun, ya zai tarbi bukatun, ya zai iya biya maka bukatunka wanda yake buƙatar abin bauta ya biya maka? To wannan misali ne Allah yake bayar. Sai mala ya ce fadalla ala anna alladhi la yatakallam la yakunu ilahan, sai ya zamanto dukkan abin da baya iya magana bai dace ya zamanto abin bauta ba. Wal jahmiyyatu yaqulun, jahmiyawa kuma suna faɗa Allahu la yatakallam, suka ce Allah baya magana, idan laysa huwa bi ilah, sai dai shi ba abin bauta ba ne. Ta'ala Allahu amma yaqulun, Ubangiji ya girmama da abin da suke faɗa. A cikin suratu Taha aya na 89 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afala yarawna an la yarji'a ilaihim qawlan, alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an. Don shi sun makauce ne, ba sa ganin cewa wannan abin da suke bauta na ijilin nan la yarji'u ilaihim qawlan, baya iya maido musu magana in sun bashi. In ka ce in zo, bai maido maka cewa e zo. In tafi, bai ce maka a'a ko kuwa e tafi. Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a, kuma baya mallakar wani tuca da zai iya cutar da su, wala ma wani amfani da zai iya amfanar da su. Me yasa wannan mutum da irin wannan sifa ko irin wannan abin zai zamanto yana da lasisin ya zamanto ana bautarsa? Mun gane? Sai malam ya ce ya'ani al'ijil, maganar da Allah ke shine dan maraki da mutanen Annabi Musa suke bauta. Law kallamuhu la yarju ilaihimul jawab, da ce sun yi masa magana bai iya dawo musu da jawabi. Fa hal hadha yasluhu an yakuna ilahan? Malam na tambaya domin shi irin wannan ya dace ya zamanto abin bauta? A'a. Wa qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya faɗa alaihi salam li'abadatil asnam, ga waɗanda suke bautan turu, a cikin suratul Anbiya aya na 63 Allah ya ce fas'aluhum in kanu yantikun, ku tambaye su man in suna magana. Domin da suka dawo suka ce ba ku ga wanda ya yi abubuwa ba, ashe akwai, aka ce wata tsohuwa ce, haka malumin tafsiri suka ce, ita ta ga abubuwan, ita ba ta fita cikin bukukuwansu ba, ta ga abin da Annabi Ibrahim ya yi, shi ta ce Annabi Ibrahim ne, ku kirawo shi. Suka kirawo, suka tambaye shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabirukum hadha fas'aluhum in kanu yantikun. Yace babban kun gane shine wanda ya aikata, in dai kuna neman gaskiya ku gano wanda ya kakkarya, to ku tambi babban, tunda a kansa ne yake ɗore da gatarin da aka tsatsara, sauran ku tambaye shi in yana magana. She suka ba da jawabi suka ce laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun, ai ka san cewa wannan abin baya magana. To wannan magana da suka faɗa sai ba Annabi Ibrahim ƙarfin gwiwa ya ba su jama'an. Sai ya ce masa afata'buduna min dunillah ma la yasma'u, mai afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum. Sai ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Ya gina musu rami ne da suka fada, shi ya samu ƙarfi. Domin wata ayan ma Allah ya ce fanukisu ala ru'usihim, suka je da kansu kasa. Wace laqad alimta ma haula yantikuna, ai ka san wannan, ai irin dai hakan ga mun gane. To sai ya samu dama ya ce Ta kakare kuke bautan wani ba Allah ba, wanda baya iya amfanar da ku da wani abu kuma baya iya cutar da ku? Tir da ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Ashe mai hankali ba zai je yana bautan irin wa'annan abubuwa ba ko? Shine malam ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kiraye ni zan hamsa muku, ku kiraye ni zan yi ne, zan hamsa muku. Wasafa nafsahu bi annahu yaqulu wa yatakallam. Yace a cikin wannan aya Ubangiji ya tabbatar wa kansa cewa yana magana kuma yana ba da comment, domin ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Astajib lakum, in zai hamsa jawabin ba magana zai yi ba? Magana zai yi. Falladhi la yatakallam laysa bi ila, dukkan abin da yake baya magana ai ba Allah ba ne, ba abin bauta ba ne. Walidhalika kaffara kathirun min al-a'imma a'immatal jahmiyya. Saboda haka ne mafiya yawan malumma sun ga kafirtar da jagororin wa? Jagororin wa? Jahmiyawa. In an ce jagorori shine malummansu, duna mukallidihim, kuma bayan gama gari mabiyansu, masu kwaikwayonsu, wa atba'ihim, da kuma mabiyansu, alladhina lam yatabayyana lahum alhaq, wanda yake har wa yau gaskiya bai gama bayyana musu ba. Wa innama qalladu an jahli, sun kwaikwaye wa'annan shagabanni ne bisa jahilci. Fa'aula fihim nazar. Malai ya ce wa'anga ba za a ce kafirai ba, su ana ba su ne, ana dan shurara musu. La budda min al-bayani lahum, a nan ya zamanto dole a yi musu bayani. Fa in asarru, in sun tabbata ne akan wannan aqida bayan an musu bayani, fa innahu, lalle yanda shanin yake, yuhkamu bi kufrihim, sai a musu hukunci da ne da kafircinsu. Wannan shine ka'ida. Duk malamin da ke karantar da aqida duka ya san irin wannan. Duk wani malami da ke nazari, yake karance karance cikin littattafan malumman aqida duka ya san irin wannan abin. Mun gane, ba wai fahimtar aqida ba ce kana haɗa kowa da komi wurin hukunci. A'a, ya kamata in za ka kafirtar, ka dinga kafirtarwa bisa me? Bisa hujja. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Ka duba ma kissa da muka karanta na menene ashab menene ahlul ifk, wanda Allah ya ba mu labari cikin suratu me? Cikin suratul Nur. Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm. Sai Allah ya ce ni wallazi tawalla kibarahu. Nan wagga aya ya bambanta muna waɗanda sun ka yaɗar da wannan labaran karya. Na farko ya nuna cewa wasu daga ciki akwai sammanin an yafe musu. Ina ga wurin tafsiri na muku bayan ce kamar Mistah ibn Uthatha, kamar Hassan bin Thabit, Hassan bin Thabit, sai kuma Hamnatu bint Jahsh. Wannan hatta in ka je cikin ayan ma ya muna bayani, ya ambace su ma da cewa mai mu'minai. Ko mu karanto ayan in kun taimaka mini. Laula idh sami'tumuhu dhanna mu'minina wal mu'minat. Ina ga lokacin da nake fasarta wanga aya na yi tsokaci, nace al mu'minina wal mu'minatin da an ka ambata su waɗanda Allah zai musu afuwa da rangwami, na farko ya ambace su mu'minai da mu'minai mata, kuma su ne guda ukun, da wasu kuma wanda za su karu da su waɗanda sun ka yaɗar ba su hawa ba san sauka ba. Ga Hassan namiji ne, ga Mistah namiji ne, ga kuma Hamnatu bintu Jahsh mace ce. Akwai buƙatar Allah ya ce walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minina wal mu'minati bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Allah mace da su wa mu'mini, amma shi wanda kwata-kwata ba a yafe masa, shi maganarsa gajere aka yi, shine me? Wallazi tawalla kibarahu. Man alladhi tawalla kibarahu? Eh, kaga hatta Qur'ani ya bambanta ko? Shi yasa duk lokacin da mutane sun kaje suka aikata aiki, in za a zo a yi hukunci dole a duba. Mun gane, ka duba wanda Polisan American da sun ka kama wani bakin mutum, sun ka taushe shi har yaje, kaga shi wanda ya taushin za a hau da shi kotu, ko ba a'a, shi an sauke shi ma aikin komi, a'a, shi za a hau da shi kotu, wayan kuma an tube mai rigansu. Kaga hukunci ya zama to me, an yi hukunci mabambantan hukunci. To wannan shine tsari na me, kuma wannan shine abin da ke tabbatar mana cewa mu yi adalci cikin komin da muke yi. Mun gane? Shine malam ya faɗa. Ka duba fa shekarun da malam ya buga wannan littafi, kuma duba irin maganan da yake nunawa. Shi yasa in ba irin wa'in ga salafus salih za mu kwaikwayo su wurin tallatar da musulunci ba, kamin ka ce ma mutum kafirci. Shi yasa wani lokaci Imamu Ahmad bin Hanbal, lokacin da ake ya taba zuwa wurin, a'a, wani abu ne haka, wannan dai kissa ya kwanta mini, mun gane, amma wani abu ne haka almajiransa suka aikata, mabiyansa suka aikata, sai Imamu na Ahmad bin Hanbal ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, da ce ni na aikata wannan abin da na kafurta, amma ku ba ku kafurta ba, amma ina nuna muku wannan abin kafirci ne. Wannan abin me kafirci. Kaga hukuncin da ya yi. To dole mu yi ƙoƙari. Amma na muku magana na ce a yanzu a birnin Kumashi babu wanda zai ce kaman ba tsayar masa da hujja ba, ko dai akwai wanda zai ce ba tsayar masa da hujja ba? Akwai wanda yake bai san gaskiya ba, wanda yake Ahlus sunna ba zo musu da da'awa ba, ba wanda bai sani ba. Shi yasa duk wanda kaga yana kan shirme da bid'a duka ya san abin da yake kai, sha'awansa yake yi, yake yi. Amma in ka je wasu kauyuka ne za ga mutum na abin wallahi bai sani ba ne. To irin wannan mutane ko da ce ka gani karra ya aikata abin kafirci, ba za ka ce masa kafiri ba, sai dai ka yi masa da'awa. In ya ce dama kafircin nake nufi, to lokacin ma waye ba kai kaulasan? Shi ya ba kansa, shi ya zama to hukuncinsa kenan. Ina ga a nan za mu yi birki ko abinda mun ka fada kadan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gafara. Subhanaka allahumma ku da akwai tambaya? Ba tambaya.
Allah muna da tambaya mana samu ya wuce.
Sai mu ya wuce ko?
Bar ku zane su ya kawai a cikin karatu, a cikin karatu
Yanzu yanda za a yi, Malam Salim, bari a rubuta. In Allah ya kai mu next karatu sai mu ba da jawabi, sannan mu je insha Allah.
A cikin karatu kawai su wanda ba mu understand ba ne su.
Eh, insha Allah babu laifi. Yanzu yanda za a yi duk tambaya.
Shi za mu tambayan za mu fara sana.
Eh, tambaya za mu fara insha Allah. Eh, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.